Babu Bahaushen ciki. Sai na ce to, a ba kabila muka yi ba. Mu sai taimako mu gudu ne muka so wa dai yaya za a yi Najeriya ya ci gaba. Shi ya kawo mu, kuɗi mu muka yi. Da an ce to su bani kuɗi, na ce a na san na ce a bani kuɗi ba za a bani ba. Amma kuɗi mu zai yi, kuma kuɗi mu muka yi, muka tambaye kowa ba. Kuma muna tafiya babu wani muroko ₦10 a ce ya taimake mu ba. Kuma gashi Allah ya taimake mu, mu cika alkawarin mu.
Ƙungiyarka.
Ok, ni ne the state coordinator, educational promoter. Sunana JN Chukwuka. Ni ne shugaba na ƙungiyar.
Ga mu a hukumar zakka da waƙafi. Menene tara ku a nan wurin?
Eh?
Menene tara ku a nan wurin? Me za ku yi a nan wurin?
Ok, to abin da muka yi yau, Allah ya kaddara mu zo mu ba da award da malami, misali a wa ilimi, waɗannan su malami, headmasters da teachers da principal da saura waɗanda suka working hard na ilimi, da bookshop da wasu mutane suna taimako na ilimi na jiha. Shi yasa kama muka ji na farko shi ya ja mu nan jiha. Wai muka gani the speech na honorable governor ya ce wato yana da interest na ilimi, kuma mun ga inda Zamfara yana ta baya baya na ilimi. Shi yasa muka zo ku da ilimi na Zamfara dai mu kawo gudunmuwa mu. Sai muka zagaya gaba ɗaya, muka gani matsala guda tun nan da tun an ka create state nan zuwa yanzu ba taɓa a gode wani malami ba ne, ko gwamnati ba taɓa gode shi ba. To shi wannan abun ya kai mu the former regime, the former state government. Muka je wurin su muka yi cewa to ga abin da ke faru ba kamar dai other state ba. To daga nan an ka zuga da mu zuwa Ministry of Education, then su ne oba. Muka je can muka ga masu abin da muka cewa to lalle ba taɓa gode malami ba ne ko guda ba ne. To saboda wannan sai suka gani zeal namu da abubuwa muka yi suka faranta, sai suka ce mu rubuto. Sai muka rubuto, aka ce wato menene muka buƙata? Muka ce wato abin da muka sa mun ba ya ba ne as NGO mu shiga cikin unguwa, makarantoci, muna karama mutane, ya kuma mu shiga da su. Na ce to muka ce to muna bida abu biyu ne: su goyon bayan mu, sannan su ba mu kwamiti wanda zai yi abu. Sannan aka ba mu kwamiti. Sai kwamiti an ka yanka zamna da mu, muka faranta da su, suka ji daɗi. Su kwamiti ne suka ci gaba da mu. To shi wannan takarda an ka ba mu na wannan takarda shine an ka ba mu na yadda da mu, nuna maka ba ganganci muka yi ba. Bayan wannan aka ba mu takardar nan, sai muka ce wato yanzu an kawo kwamiti su ba mu kuma takarda iko a shiga ajijuwa makarantu. Sai suka ba mu wannan permission a jiya selecting waɗannan da ya kama a karama. Muka zuwa board, muka ba ES na board. Sai ES kuma na board muka instructing su cewa to mu ba so koka, mu ba so kowa a yi wani a yi petition, su ba da wani ya kama. Sai an ka kafa kwamiti. So kwamiti aka kawo criteria, an ka yi, an ka zaɓe waɗanda ya dace. Shi yasa ka gani award nan ya kai hai Gumi, hai kai Talata Mafara, hai Bakura, hai Birnin Magaji, hai su wurare Shinkafi da wasu abubuwa. To sai an ka yi, sai muka ce wato abin da za a yi form domin mu ganin mutane. So muka ba da sai kowa a yi form, ya rubuta sunan shi, ya filling wasu abubuwa cikin su, su commenting. Wasu suna ta commenting, sun ji daɗi, ba taɓa dai gani iri abun nan. Sannan kuma form nan muka ce to mu zai je Zamfara State Bureau, Zamfara State Historical Bureau nan mu zai backing wannan. Sa gani shi yasa aka yi photo da komi, kaga an capture wannan as the best hardworking staff.
To shine muna da best performing best principal, muna da mun zaɓe historical wanda ya daɗe nan gwamnati shi. Sannan muna da most punctual, wanda da ruwa da komai yana nan wurin nan, duk an ka zaɓa domin in kara musu, domin su samu karhi a yi wata, saboda gwamna yana da wani abu cikin zuciya na taimako ilimi. To da an ka yi wannan, duk sako ka za a zo na ilimi, za a gani duk mutane sai su yi mana da shi. Shine so ma'anan da mun dai gode gwamna da ƙoƙari yake so a yi, shi yasa ka ganin muka yi wannan. Ba wani abu ba ne muka samu ba, iyaka dai don wannan message Allah ya bashi zai ba Zamfara na ilimi. Shi yasa muka ce wato mu zaɓi mutane domin a samu gudawa da ilimi na yayi mu da su samu. Shine ma'ana.
Amma kaman ba ku gudanar da program ɗin ba bayan kun riga kun tara su waɗanda ya kamata. Me cause ɗin wannan dakatar da?
To bayan muka yi abubuwa da committee na Minister of Education, sai muka koma wajen perm secretary, nuna mashi cewa mun kare magana. Sai muka kawo award nan kuka gani, muka nuna masu cewa to ga award nan mu zai alkawari muka yi. To sai perm secretary ya duba award, ya ce to mu je wajen commissioner. Muka je wajen commissioner da award, muka nuna mashi, sai ya gani shi ya ce to alhamdulillah. Sai muka nuna mashi criteria an kai, sai muka nuna mashi ayyuka muka yi gaba ɗaya. Sai ya ce to mu koma wajen perm secretary mu sa date. Shine an ka sa date na zuwa yau. So sai muka da an jima dai, bayan ka sa date nan, sai na kara dawowa domin ya sa hannu na cikin award nan. Sai muka zo nan, sai muka hanga wani, sai ya ce mun dan mi an ka bari nake ta yawo na cewa zan karama mutane, ni wai miya gare ni? Sai na tambaye shi, na ce gaban commissioner, gaban kowa, na ce to a sai na malaka duniya ka ce mutum sanu. Na ce to kai ka ce a rubuto, na rubuto na baka, har yanzu kai ba da ansa ba. To ina lahi na yi? Shi kenan na muka saya. To daga ran nan muka samu problem. So aka cewa to mu dakata. Sai an jima sai commissioner da su da perm secretary sai suka aiko legal adviser nasu. Legal adviser nasu ya zo ya yi man magana, ya ce mu ci gaba. Sai aka ci gaba, an ka ce mu doko mu zo da takardun mu, muka zo ada member namu da fotonsu da form nasu da saura suka zo. Da lokacin during working hours ne, ba kowa ya sallake ba, amma form namu, foto kowa yana nan. Sai aka duba shi, sai an ka ce to ba damuwa, to su ministry ba za a yi da mu ba, to amma mu ci gaba da program namu. Muka ce ko mun gode, tun da za riga sa rana, an ba da invitation card, letters. To sai yau sai mun ji labari cewa to commissioner ya ce to kaka wani ya zo, ko principal ya zo nan bakin kujeran shi, headmaster ya zo bakin kujeran shi, ba wani malami zai zo nan. To shi na abu ne na gani haka, yana gani ga award nan a komi.
Yanzu wani korafi gare ku ko kuma kira ga gwamnati?
Abu ne nake kira gwamnati cewa ina roƙo su cewa su taimake talaka na ilimi, su zo su gode su. Da zara aka gode su, zai gani za a samu karhi a yi wata. Shi ne buƙatar mu, shi ne farin tuna. Shi yasa ka gani muka kashe kuɗin mu domin kaka da kuɗi na gwamnati ya saya mutane na don gwamnati shi don gwamnati mun hanga gwamnati yana da wani mahi abin da zai taimaka jihar nan na ilimi. Kaka wani abu gangance sa ya da shi. Su taimaka mu, su zo award nan, a ba su award nan domin mutane su da encouragement ya hito. Za a yi wani abu mamaki tunda su sun taro yau, sun gani dai, kowa gani dai lallai ana so gwamnati tana so taimake su.
Akwai kuɗi ko wani abu da kuka nema daga gwamnati ko ita ma'aikatan ilimi, ko duka ku cikin aljihun ku kuka yi?
Cikin aljihun mu da transport da komi da komi dai, babu abu na ka muka da cikin mu muka ba muka kawo shi, babu wani ya taimake mu, ba wani ministry muka bida.
Shikenan.